Duk abin da shugaba zai tuyi shi akan ka'ida. Yanzu kaga idan muka duba Kano, mun tashi ana ta rusau. Shi ba laifi bane gwamna ya revoking duk wani har masallacin yanzu gwamna zai iya revoking shi. Gwamna zai iya zuwa ce wannan filin na yi revoking, saboda Land Use Act ta yi vesting dukkan wani land ga gwamna, shi yake damar tasarrufi da shi. Wannan shine abin da ke cikin Land Use Act. Amma idan an baka, an ma allocating land, ya zama naka, kila ka je kayi gini ko kayi wani abu. To idan gwamnati tana so ta karba, Land Use Act, in ka kalli section 28 na Land Use Act da 51 da 48 da sauran section, sun yi bayanin yadda ake karba. Na farko dai akwai notice. Dole mutum sai an bashi notice. Notice ɗin nan za a biyo hanyoyi da Land Use Act ta sa a sanar da kai. Kuma ana karɓar guri ne ta hanya biyu kawai: ko dai overriding public interest, ya zanto cewa wani abu da za a yi na buƙatuwar mutane. Yanzu misali a Ƙofar Wambai sai a ce ana neman asibiti, ba wani fili da ya dace daga wannan masallacin sai wancan extension din nasa. Gwamna sai dai zo bayar da notice, kuma ya ce za a yi asibiti a nan gurin. Bayan notice sai mai? Sai compensation, sai a zo a biya ku, ko a biya ku da wani filin ko a biya ku da wani kuɗin. To da wannan ne ake karɓa. Ana karɓa ne ta hanya biyu: ko dai overriding public interest, ko kuma da aka baka land din, condition din da ke ciki ka kasa cika shi. To daga nan sai a karɓe. Gwamna na iya karɓewa, amma ba wai kawai ka karɓe don mai yiwuwa ko don ina jin haushin wanda ya bayar ba, ko don ina jin haushin wanda aka bawa. Wannan ba daidai ba ne. Abin da yake na daidai shine abu doka, ai abin da doka da dace. Wannan ba wani laifi a ciki, saboda mun shigo cikin dimokratiya lokacin da mutane suke yin abin da ka ga dama. Sai ga gwamna duk fili mai kwari ya ba kansa, ko ya ba 'ya'yansa, ko ya ba matarsa, ko ya ba wanda yake so. To mu ba 'yan Kano ba ne? Duk nan ɗan Kano ne. Duk wanda yake da buƙatar land zai je a bashi.